Gwamnatin riƙon ƙwarya ta mulkin soja a jamhuriyar Nijar ta sanar da sake dawo da harajin kaso 25 cikin 100 na wasu kayayyakin masarufi da aka fi amfani da su watanni 3 aƙalla bayan ɗaukan matakin cire shi, a wani mataki na rage wa 'yan ƙasar raɗaɗin takunkumin tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa ƙasar tun bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ta gabata. Gwamnatin ta sanar da wannan mataki ne ta hanyar wata takarda da babban ofisan ma'aikatar kwastam na ƙasa ya aikewa daraktocin jihohin ƙasar, wacce a cikinta ya zayyano kayayyakin masarufin 10 da wannan mataki ya shafa, waɗanda suka haɗa da shinkafa, alkama, man girki, sukari, madara, tumatum da kifin gwangwani da dai sauransu da ake shigowa da su daga ƙetare. Al'ummar jamhuriyar Nijar dai sun kasu gida biyu, inda wasu ke goyon baya, wasu kuma na nuna rashin jin daɗinsu da dawo da wannan haraji.
Gaskiya wannan abu ba mu ji daɗin shi ba, domin mun yi zato a wannan sabuwar shekara a ce mun samu wani albishir wanda talaka za su ji daɗi akan wannan gwamnati, sai ga shi aka san haka. Mun yi tamanin da a ce ma ko kuɗin mai an rage, sai ga shi ɗan tallahin na shinkafa daman ta yi tsada, kuma yanzu ga shi a ce wai an cire ɗan tallahin da aka mata. Kenan wannan abu nake ga ba wani abu da zai kai ga talaka sai zai sa talaka cikin kunci in an yi la'akari da daman cikin halin da yake ciki.
Eh, gaskiya wannan ra'ayi da aka janye na tallafi, mu ba mu ji daɗin shi ba. Me yasa ba mu ji daɗin shi ba? Saboda hallo abin ƙara hayaƙa zai, amma muna so gwamnati ta kama mu talakawa.
To sai dai yayin da waɗannan ke sukar lamirin matakin sojojin na maido da harajin, wasu 'yan ƙasar kuwa sun yi na'am da matakin.
Gaskiya muna goyon bayan wannan janye tallafin da gwamnati ta yi 100%. Insha Allahu mu kuma talakawa ma ci ma sha. Allah ne a dubu ya Allah ne yake ba mu abinci ma ci ma sha.
Ni dama da ala cikin masu bashi shawarar janye ina daga ciki, tunda su 'yan kasuwa su ne ta gyara dama a bisa kan wannan tallabi da ya taimaka na awo a bisa kan abinci. Mu dama ba a janye mu ba, to 'yan kasuwa sun fake da mu sun tara kuɗi.
Wannan sanarwa dai ba hantar 'yan ƙasar kaɗai ta kaɗa ba, har da 'yan kasuwar da ke hada-hadar kasuwancin waɗannan kayan masarufi. Alhaji Siraji Balarabe da Alhaji Balasitu manyan 'yan kasuwa ne masu oda daga ƙetare. Ƙalubalen da ke tattare da hakan suka hango, domin kuwa a cewarsu akwai fa matsala. Don haka suka shawarci takwarorinsu 'yan kasuwar da gwamnatin ɗaya bayan ɗaya.
Yanzu wani labarin da muka samu na bisa kan wannan abin da aka maido shi, to gaskiya akwai ƙalubale da yawa akan kasuwanci, saboda kayan mafi yawa ga transport yake da tsada da yawa, kuma ga shi wannan ɗan ƙarin da aka maido, kaga kenan dole kaya sai sun ƙara motsawa. Yan uwana yan kasuwa, ina kiran su da mu dibi Allah, mu dibi lokacin da talaka yake ciki a yanzu, babu kuɗi a ƙasa, kenan sauƙi ya kamata duk ɗan kasuwa ya ka sauƙi a cikin kasuwancin shi, Allah shi ma sai ya kama mishi.
To kuma ana cikin wannan ɗan sauƙin mutane sun lafa, kuma aka ce kuma ɗan abin da aka yi aka maido, to kaga kuma sake hawa za su. Amma gwamnati ta yi shawara. A ta a haka nan mutane ba su da kuɗi sun wahala, ko ba gaskiya ba, tunda mu yanzu mu muke gani. Amma na tabbatar tunda in aka fara ƙara awon wannan PCB ɗin ta ƙara za su. Amma dai mu shawarar mu wajen gwamnati ta riƙe.
A yanzu dai ana sayar da buhun shinkafa ɗan kilo 25 a kuɗi jika 17 na sefa, kwatankwacin 32,300 na naira, maimakon jika 12 a baya, kwatankwacin naira 22,800, kafin ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙaƙaba wa Nijar ɗan takunkumin karya tattalin arziki. Ga masana tattalin arziki irin su Isuf Bubakar Kaɗa Magashi, wannan mataki baya rasa nasaba da kasa haifar da ɗa mai ido da wannan ragowa ta yi.
Ga nau lissahi tana yawa gwamnati ya diba ya gani wannan matakin da ya ɗauka ba bai unhwanin talaka, 'yan kasuwa ne kawai kanan suna harkokinsu. Yalla shi ne na san an kai nazari a ce to waɗanga mutanen an taimaka musu, su kuma ba su taimaka ma talakawa da aka so ba. Yalla tana yiwa shi yasa shi gwamnatin ya ɗauki wannan mataki. To yanzu dai sai mu zamna mu gani, tunda 'yan kasuwa suna iya samun kwabai kuma su ƙara kuɗi su ce an maido musu kashi 25 cikin 100 da an ka rage musu, kuma an maido su, kenan farashin su zai ƙara. Ni ganika abun sai da ana control, in babu control abun ba zai tafi ba.
A yanzu dai abin jira a gani shine abin da zai biyo bayan kiraye-kirayen da wasu 'yan ƙasar suke ga hukumomin na sake duba wannan mataki nasu. DW Hausa, Yakuba Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.